أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا في الظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tambaya akan tarihi na maulanmu Sheikh Abubakar Miskin. To, insha Allahu za mu taba dai abin da ya sawwaka a cikin tarihinsa, domin a cikin jalsa guda ɗaya ba zai yiwu a yi magana a kan tarihinsa duka ba, amma dai insha Allahu za mu taba dai wani abu kaɗan a cikin tarihinsa. Shi shehunmu Sheikh Abubakar Miskin haifaffen dan Maiduguri ne, jihan Borno, a anguwa na Hausari aka haife shi. Shekaran da aka haife shi 1337. Shi da kansa ya rubuta, ya ce shekarun haifuwansa zalsaqun, ya sa shi a ramzu, zaidin nan 7, lam 30, sin 300, kaf 1000. To, a miladiya shekara 1919 aka haife shi. To, an haife shi ne a garin Maiduguri a jihar Borno, a anguwa Hausari. Sunan babansa, sunansa dai Abubakar. Sunan babansa Ahmadu. Ana ce da shi Ahmad Kwangwar, ma'ana goruba kenan. Baban nasa mahaddaci ne. A zamaninsa ba yi malami wanda ya san Kur'ani a Maiduguri kamansa ba, shi yasa aka ce da shi Gwani Kwangwar, ma'ana ya san Kur'ani kaman goruba. To, sunan kakansa Maiduru Kyari Wajihi. Sunan kakan kakansa Maina Yabuwe. Nasabansa ta je ta gamu da Idris Mai Aloma har daga kansa zuwa Annabi Adamu duka a rubuce. Shi ma lokacin da ya rubuta ya ce, "Saddiq ayyuhan naqid wala yunabbi'uka mislu khabir." Ka gaskata abin da na rubuta, domin na samu yakini ne daga wajen Allah, shi yasa na rubuta nasabana. To, an haife shi a garin Maiduguri, a garin Hausari. Ya rayu tare da babansa. An haife shi da shekara 3, babansa ya ɗauke sa ya kai sa wajen malami mai suna Aji Kanumbu. A wajen wannan malamin ne ya yi karatu. Da ya kai shekara 7 a duniya, sai ya haddace Kur'ani. Kuma yana tafiya, yana tafiya, da ya kai shekara 9, a al'ada na Maiduguri, duk yaro in ya tashi, in ya yi karatu, ya haddace Kur'ani, dole zai zama ya yi satu. To, satu shine wanda za ka rubuta Kur'ani a ka, za ka yi, za ka juye, za ka rubuta, za ka haka haka, wannan shine satu. Da ya kai shekara 10 sai ya fara karatu a wajen babansa, karatun ilimi. Ya fara karatun fikihu, kuma ya zo ya fara karatun tafsiri, amma kamar yadda shi da kansa ya faɗa, tafsiri izib guda 5 ne ya yi karatu a wajen babansa.
Kuma ya zo ya karanta karatun tauhidi, shine wata littafin da ake ce da shi Manzumatul Kubra. An haife shi da shekara 15 babansa ya yi wafati. Bayan babansa ya yi wafati, sai ya rayu, sai ya je akwai malaminsa mai suna Tijjani Jabbami. A wajensa ne malaminsa, bayan babansa malami na ilimi, sai malaminsa na biyu Tijjani Jabbami, a wajensa ya fara karatu. Shi Tijjani Jabbami babansu Liman Hasil babba wanda ya rasu da nan. To a wajensa ya yi karatu, ya yi fikihunsa tun daga littafi daga Lahdari, abin da ya karanta wajen babansa ya sake maimaitawa har zuwa littafin nan wanda ake da shi Risala, duk a wajen shi wannan malamin Tijjani Jabbami ya karanta. Sai bai guje ba, shi Shehu Abubakar Miskin ya fito, duk in ya ji malami yana da wani hasken ilimi, to zai je ya karɓi wannan ilimin da yake da shi. Haka a garin Maiduguri ya kewaye garin Maiduguri, ya gama duk wani malami ya san in wannan malami ne sofo yana da wani ilimi, ya je ya yi karatu a wajensa. Bai saya a nan ba, sai ya je Cameroon. A Marwa akwai wani malami ana ce da shi Malam Buhari, Modibo Buhari, ya je ya yi karatu a wajensa. Kuma ya je akwai wani malami ana ce da shi Muhammadu, ya je ya yi karatu a wajensa. Kuma daga nan ma bai saya ba, ya wuce ya shiga Chadi. Da ya Chadi akwai wani malami babba ana ce da shi Gwani Lamino, a wajensa ya je ya yi karatu. Duk abin da malamin ya sani duk ya sanar da shi, ya tabbatar ya yi masa ijaza. Sai ya wuce Nijar. A Nijar ya je ya zo ya karanta karatu a wajen Malam Abubakar, shi ma a wajensa ya karanta adabi. Akwai kuma Malam Adamu, shi ma ya yi karatu. Kuma a cikin malaminsa wanda ya yi karatu akwai malamin nan babban malami wanda Shehu Ibrahim yana ce da shi Shaibatul Hamdi Adamu Azare, shi ma ya je ya yi karatu makama a wajensa, da kuma littafin nan Daliya da makama duk a wajensa ne ya yi karatu. Kuma da ya still ya shigo Maiduguri, da ya shigo Maiduguri akwai malaminsa wanda ya lazimci wannan malamin, shine ana ce da shi Gwani Ismail. Malamin ya yi karatu ne wanda ya san ilmul aufaq. Wannan malamin ya san ilmun aufaq, shine ilimin taurari, geography kenan a turance. Ya je ya lazimci wannan malaminsa, hatta ya yi wa wannan malamin hidima. Gidansu na gado wanda aka raba masa aka bashi ya siyar, ya siya wa malamin gida da doki, shi ya zauna empty haka, yana yi masa duk abubuwan da hidiman da ya kamata ya yi. Haka ya lazimci malamin, malamin ya sa masa albarka. Bayan malaminsa ya sa masa albarka ba, ya ce a'a, har yanzu ilimi bai ishe ni ba. Sai ya je 'yan farauta, ya je ya bi su, shi ma ya je ya nemi ilimin su, shi yana karantar da su, yana ba su asrar wanda shi ya sani namu. Kuma still bai saya a wajen ba, sai ya wuce Baga. 'Yan ruwa wanda akwai su ma suna lakanin su, duka ya zo ya yi karatu a can din ma, shi ma bai guje ba. Sai ya koma, sai ya ce ka bari ya tafi kasan waje ya kara ilimi. Ya tafi, ya je Masar, ya je ya sadu da Sheikh Hafiz Misiri, ya karanta ilimin hadisi a wajensa. Ya je Lubnan, ya je ya sadu da shi, akwai wani babban malami wanda ake da shi Yusuf Nabahani. Shi ma ya je, da ya tafi Yusuf Nabahani ya rasu, amma ya hadu da dansa Muhammad. Kuma daga nan ma bai guje ba, ya je Iraki, akwai wani babban malami, ya je ya karatu a wajensa. Daga nan sai ya zagaya ya je Aljazair, Maghrib kenan. Sai ya samu abin da ya samu, ya zagaya ya zo ya ce to na karanta wannan abubuwan dukka ba don komai ba ne, don al'umma musulmai su zo su amfana a wajena. To duk ilimin da ya yi a cikin abubuwan da ya karanta sai yana rubutawa, yana rubutawa. Duk ilimin da ya yi yana rubutawa. To shi yasa shi Shehu Abubakar shehi ne bi jami'i maratibihi, Duk wani martaban da ake ba wa shehi babu ya zama ya samu. Wa lisanu waqtihi, faridu dahrihi fil ilmi wad din, wa shaykhu awanihi fi tarbiyatil muridin. Habibullah, masoyin Allah ne, wa muhibbu Rasulullah sallallahu, masoyin manzon Allah ne, masoyin bayin Allah ne. Tun a karaminsa har ya tashi ba wani wanda zai ce Sheikh Abubakar Miskin ya gaya masa wani magana a kuruciyansa ma ba taba ji ba har abin nan ba. Shi yasa wal babu maftuh liman yuridul wuluj, faridu dahrihi fil ilmi wad din. Shi muhammil faidatul Ibrahimiya wa Nasiru tariqatu Tijaniya, shi da kansa yana gaya wa kansa yana cewa: alam ta'lam bi anniya sairafiyun ahukkul lauliya ala mihaki. Shin mutane ba su san ni din nan sairafiyul wilaya ba? Allah ya bani wata baiwa, duk in dai waliyi ne, in na ga wannan kai waliyi ne zan gane ka, in kuma ba waliyi ba ka sa rigan wilaya za mu yi maka salbu. Shine alam ta'lam bi anniya sairafiyun ahukkul lauliya ala mihaki. In an ce sairafiyun, kamar 'yan wusta yanzu in ka kai musu gold, in ka kai musu akwai wani ruwansu in sun zuba wannan ruwan, in wannan abun gold ne na gaskiya, wannan ruwan zai nuna musu, in kuma na jabu ne za a mayar maka kayanka. To ya ce to alhamdulillah, Allah ya bani wannan matsayin. Kuma shi da ya kansa yana cewa na gode wa Allah, malaktu zimaman nasri fillahi wasmihi wa ahlaktu a'da'i bi tarfati naziri. Na gode wa Allah, Allah ya mallaka mu ismullahil azam, wanda kyattawan ido duk Allah zai biya maka bukatansa. To da shi kafurai ina muna rusa su. To yana cewa zamaniya zayyin rabbi biddini wattuka wa ilmin wa nurin wal yakinil mu'abbadi. Wayannan dukka furicinsa ne da bakinsa. To kaga shi Shehu Abubakar Miskin ya yi wa musulunci aiki, ya yi wa tarikatu Tijaniya aiki, ya yi wa faila na Shehu Ibrahim aiki. Dama shi maratib na musulunci guda uku ne: Islam, iman, ihsan. Wayannan dukka ya yi musu aiki. Lokacin da ya koma ya yi karatu a wajejen nan duka, da ya koma da ya zo gida, sai farko abin da ya fara, ya fara yin da'awa. Lokacin da ya fara da'awa shekaransa 32 ne a duniya. Ya tara sarakuna, ya tara alkalai, ya tara manya-manyan malamai, ya tara su, ya ce musu, bari in gaya muku yanzu abin da za ku yi, mu mu haɗa kai, mu malamai 'yan Borno. Lokacin fa kafin mulkin mallaka ne. Kaga wayannan duka abubuwan da kafin ma a bawa mulkin mallaka ne ya yi wasu abubuwa. Ya ce to gaba-gaban nan in mu ba mu koyar da yaranmu a madarasa irin na zamani, 'ya'yanmu bayan sun karanta Kur'ani, to mu mu yi koko. 1950 ne ya tara wayannan mutane leccansa. Leccansa don yanzu ma abin da ya yi duk a rubuce akwai, yana da shi, muna da shi. Sai ya ce to in ba mu tashi mun gaya mu ya mu, in ba mu gina madarasa bayan yaranmu in sun karanta Kur'ani, to koyarwarmu ya kasance irin na zamani, Islamiyya. Mu yi Islamiyya. In mun yi Islamiyya, to wannan Islamiyya sai mu sa duk a mukarrar nasu abubuwanmu wanda muna karantawa, misalin fikihu Malikiya, mazhaba na Ash'ariya, abin na akida na Ash'ariya, wayannan abubuwan da wanda ake koyarwa mu kasance mu mu fara yi. In ba mu yi ba fa, in duniya ya zo ƙarshe, to makiya za su kirkiro da irin waɗannan makarantu da su za su farauce mana yara. Amma yanzu yaranmu ɗin in sun sani, to duk wani mushkila bare faru ba. Shi yasa lokacin da ya tara su yana ce da su, alaikum an tu'assisu madrasatan diniyatan, mu mu zo mu hassasa madrasatan diniyatan la tushawwibu fiha shawaibul fitan wala tuzadu fiha hawadisu zaman, wa sammuha bi madrasati hudatul umma li a'immatir rashadi ilal milla.
Musa ga sunan ma sai da ya nemo musu, ya ce to mu samu Musa Madarasatul Hudatul Umma li a'immatir Rashadi ilal Milla, ku sa wannan sunan, ni kuma na yi muku alkawari insha Allahu zan yi wa gwamnati magana. Lokacin zamanin su Sardauna ne manya, ya ce zan kai korafin za mu je mu hadu da ƙasashen musulunci su Cairo, a zo nan gaba duk yaron da ya yi karatu a wannan madarasa direct zai je ya yi karatu a can, kuma duk wanda ya yi karatu in ya zo kuma zai zo ya yi amfanar da musulmi da a'imma. To kamar yadda muka faɗa, Shehu ya yi wa musulunci aiki, ya yi wa musulunci aiki. Wannan ma yana daga cikin ayyukan da ya yi. Kuma na biyu aikin da ya yi, ya yi wallafe, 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 wallafe da yawa na musulunci. Akwai wani littafi, babban littafin Malikiya wanda ana ce da shi Mukhtasarul Khalili, Hausawa suna ce Lawali. To wannan littafin Sheikh Abubakar Miskin ya yi sharhansa, shi da kansa yana ba da labarin wannan sharhansa din lokacin da shi da Shehu Abulfati za su tafi Kaulaha, da suka je Kano, suka je wajen Malam Salim, yana cewa ya ce to shi wannan malamin Kano yana buga littattafai, ya ce in ka gama ka kawo na buga. Sai sa sai ya ce zurna a salih zal matabi sayyiduna ayyuba za tawabi alhafizul mahiru lil kitabi atahu rabbi jumlatal amani ahadani fakala in farragta min sharhika al khalili bal bayyata fati biha fa innani mukallafun bi fatiya walan tara takallufu ajibtuhu zittu jazakallahu idan fa ahsanta hamakallahu. Kaga wannan yayi don littafi ne na fikihu. Kuma bacin haka akwai littafin da yayi shi da kansa na fikihu Malikiya. Wannan littafi urjuza ne, ya rubuta baiti guda 50 ne. To duk wani masail na musulunci, duk wani na sallah, azumi, zakka, rabon gado, duka ya sa ya su ne a cikin baiti 50. A cikin baiti 50 ɗin nan ya yi amfani da rumuz. To a cikin abubuwan da Sheikh Abubakar Miskin ya yi wanda ya taimaka wa musulunci da musulmai, kullum garin Allah ya waye a gidansa in an yi sallan asuba zai ya sa ana karanta addu'a subhanaka la ilaha illa anta ya zal jalali wal ikram dammir ada al islama wal muslimin. Wannan addu'an ana yi in sati yayi zai yanka shanu, zai yanka a yi sadaka. Wannan duka ba don komai ba ne, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi ko a ina suke a dauran kasa. In an zo za a yi fatiya, Allahumma yana cewa an tu'ayyidal islama wal muslimin, an tu'ayyidal islama wal muslimina nasrataka alladhi nasarta bihi sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawma badrin. Wannan a shi kaliman zai cika wannan addu'a, zai ce nasaruka bismika la'alalla azilla jallil lakraman ijabatal ijaba. Kaga wannan duka yayi ne don mene? Musulmai da musulunci su ci gaba. Kuma yana daga cikin da ya zo dab da wafati sai ya ce jama'an musulmin duniya ina yi musu albishiri, kaga wannan Kudus namun nan insha Allah inda rai da lafiya mu bara mu halarta ba, amma ko wanda Allah ya kai ransa zai halarta, zai koma hannun musulmai. Kasan lokacin Kudus su da su Sardauna, a zamanin Sardauna an je su an buɗe Kudus wannan lokacin. To yanzu Yahudawa sun karɓa. To ya ce insha Allah wannan abin zai sake zuwa hannun musulmi. Shi yasa yana cewa marafa'ana liwa addini hatta ala ala siwahu bi iznillahi warrabbu Allahu malakna. Yace alhamdulillah malakna sadamna jumu'al mushrikina. Insha Allah da ƙarfin addu'a mun yanka duk makircin Mushrikai wa mantala da kuma Isra'il da sauransu, duk abubuwan da suke a Darun Nadwa shine Majalisar Ɗinkin Duniya. To musulmai su sha kuruminsu, insha Allah duk wani makircin da za su yi wa musulunci da musulmai, to babu ma riga mun yanke wannan abin. Sadamna jumu'al mushrikina wa man tala anil shirki hatta yu'badu rabbu Allah. Sai za zo za bauta wa Ubangiji a wannan gari mai albarka, garin Kudus, insha Allah. Ya ce malakna bi idhnillahi ma kana milkana, dama wannan namu ne, Kudus namu ne, Annabi Ibrahim, Annabi Suleiman ne ya gina, kuma namu ne. Fa ahmadu rabbi malikal mulki Allahu, na gode wa Allah mai komai mai kowa. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin taimakon da ya yi wa musulmi, kuma musamman ma Haya Islam a Maiduguri. Wannan makarantar yana ɗaya daga cikin wanda ya kawo shawara aka gina shi, shine Sheikh Abubakar Miskin. Kuma ire-iren wayannan makarantu lokacin kafin a raba Maiduguri da su Yobe da su Adamawa da su abin nan, ya buɗe su da yawa makarantu dai na musulunci a Najeriya, a arewacin Najeriya, sama da makarantu guda 50, wanda shine ya sanadi ya rubuta ko ya ba da shawara aka rubuta wayannan. Duka hidima ne ya yi saboda musulunci da musulmai. Kuma koyaushe burinsa Allah ya ƙarfafa musulmai ko a ina suke, Allah ya ƙarfafa musulmai ko a ina suke. Yana ɗaya daga cikin hidiman da yake wa bayin Allah. Babban hidimansa, hajjinsa na farko shine nasa, amma bacin haka ya yi hajji guda ɗaya ya kai 50, domin rayuwansa duka tafiya Makka ne ya kare. Umara kam shi ma bai sani ba. In hajjinsa na farko din shine nasa, amma bayan in ya gama aikin hajjin zai zo Madina, zai zo ya saya a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zai ce ya Rasulullahi, wannan aikin da na yi ka shaida na ba wa al'ummanka wanda ba za su iya su yi aikin hajji ba. Kuma yana cewa agfir ilahi wal muslimina wa kullu man bihil hubbu fina sadikan wa tafaddali. Allah ka gafarta wa dukkan musulmai ko a ina suke, cutan zunubinsu ya Ubangiji ba zai cutar da kai ba. Shi yasa ya daga hannunsa ya ce ni Abubakar Miskin a makamu Ibrahim, yana kuka ya kama makamu Ibrahim yana cewa nafsi fida'u li jami'i man akar bila ilaha illallah wastamar wala ubali man alayya ya atadi id annahu akarra bitashahudi. Yace nafsi fida'u, ya ce ni kaina nafsuna na bar fida'u ga li jami'i man akar bila ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to wallahi na baka kaina fida'u, wala ubali man alayya ya tadi. Baran damu wanda yake gaba da ni bana damuwa, wanda yana yi min sharri ba ruwana, wanda ya zage ni ba ruwana. Me yasa? Id annahu akarra bi tashahhudi, ya ce la ilaha illallah. Ya Ubangiji kar ka kama mutum ɗaya don saboda ya zagi miskin ko ya yi wa miskin sharri. Wannan kar ka mene don ya riga ya furta kalma la ilaha illallah. Ko in shi sai mai furtawa bai san ma'anansa ba, mu masu sauraro Allah ya ba mu fahimta, mun san me la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaga wannan kaɗan daga cikin hidiman da ya yi wa musulmai kenan. Kuma mu zo dama makam na biyu shine iman, shine tarika. Ya sa Shehu Ibrahim ya ce jam'u shari'ati ma'a tarikati ilal haqiqati ural wasiqa. Ka hada tarika da ga Islam, ya shari'a da tarika da hakika shine faida ural wasika, ta nan ne ka cika duk makamatu dini salasa. To kaɗan daga cikin musahamat na Shehu Abubakar Miskin wanda ya yi wa tarikan Shehu Ahmadu Tijjani. To akwai wani malami wanda ake ce da shi Qadil Qudat, shine Abubakar Gumi. Lokacin da abokinsa ne, Tare suka tafi Kudus, komai tare suke yi, komai lafiya, lokacin duniya lafiya. Sai ya rubuta littafi bayan ya bar hanyar sufaye, ya je ya karbo wahabiyancinsa, sai ya rubuta littafi. A cikin littafin sai ya ce Shehu Tijjani kafiri ne, mai yin tarikansa kafiri ne, wanda ya san abin dukkan mushrikai ne. Sai ya rubuta littafin ya aika wa Shehu Abubakar Miskin. Shehu Abubakar Miskin da ya gani sunan littafin ya sa Aqidatu Sahiha, akida ingantacce. A'a, Shehu Abubakar da Miskin da ya karanta littafin, zage ne na Shehu Tijjani, zage ne na bayan Allah. Sai a ranan da littafin ya hau ya karba, an kawo littafin kamar da yamma aka kawo masa, ya karanta, ya karanta, ya gama su kaf. To a washe gari sai ya yi masa raddi. Kowane littafin ɓaci, kowane gaba ya cire ya yi raddi. Shi ya ce Aqidatu Sahiha ba, sai Shehu Abubakar Miskin ya ce Adillatu Sariha fil raddi ala sahib Aqidatu Sahiha. Kuma dalilai wanda ya tabbata da Kur'ani da hadisi wanda na yi wa Abubakar Gumi. Kowane kalman da ya yi amfani ya kawo su da a Kur'an, bil Kur'an wal hadis. Shine littafin yanzu ma yana nan, ya rubuta yanzu haka makhtut yana nan littafin, yanzu haka yana nan. To a bayan littafi sai ya yi wa Shehu Abubakar Gumi din nazmu, ya ce wa kaulu affakin asimin za'imi li'annahu ra'isu fil mahakimi ayyubun Mahmudu Abubakar Gumi ramal bari'ina bi kaulin Assimi fi Ahmad Tijjani ma atba'ihi zuran wa buhtanan ala ikhtira'ihi. Ya rubuta ya kai wa Sheikh Abubakar Gumi. To an ce Shehu Abubakar Gumi tunda ya karbi wannan raddin bai sake yin magana ba. To wannan kaɗan daga cikin hidiman da ya yi wa musulunci kenan, abin nan tarika. Kuma na biyu, ya yi wa tarika aiki. Ya kasance bare guje ba, zai ɗauki mota ya zuba mai, haka kawai zai fita yada tarika, ya je Chadi, ya je Cameroon, ya je Niger. Duk wani bayan Allah in an ga ya ga wani saɓani, to zai je ya je ya yi abin nan. Akwai wani rahilansa ɗaya wanda Sheikh Gwani Mustapha tare suka tafi, to ya yi rubutu a kai rihila din, abubuwan da ya faru. Garuruka ne suka tafi, kwana 60 suka yi. Garin da sun kwana ba za su yi ni ba, garin da sun yi ni ba za su kwana ba. Dukkan meye ne kawai a yada tarika na Shehu Ahmadu Tijjani. Shi Shehu Gwani Mustapha yana cewa wa malli bil wusuli ilal kamali bi sairin fi mahamiya aw tilali kadistas kalga anamu bi zul futuhi fa habba nasimu miskinul jamali. Yace hafattum salimina, daga ƙarshe din garangu kad wa asta biha unasun bi fadli tarikatin wa islahi ali. Yace tuwi wa fi tuwi nazalta yawma sabtin kadi tazzal aradi bin nuzuli. Ka je ka sauka a gari wanda ana ce da shi Tuwi a garin Chadi, shine headquarter na tarika Tijjaniya na Faila Ibrahima. Kadi tazzal aradi bin nuzuli. Lokacin da ka sauka duk mutane suka rikice, sarakuna, manya, malamai. Wa rabbat wambatat shaukan wa hibban fa ahbib bil qura fiha rijalun. Ka girmama wannan garin, akwai mazaje wanda Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani ya yi musu, Shehu Ibrahim ya yi musu ijaza. Tabaraka man habaka bima habaka wa ataka al makalata bil karamata bil makali. Allah ya baka makala. A wannan lokacin mutanen da suka halarci wannan dukka wanda baya tarika ya karbi tarika. Wannan duka yana cikin karama. A mallam kad azat ihta kaza wa kad akhadha tarikatu Musa Walli. Akwai wani mutum ana ce da shi Musa Walli, mutum ne mai kuɗi, yana da jama'a, mutum ne kuma baya son shehunai, yana zagin su, kuma duk garin ana shi ne mai kuɗi babba. Amma da ya je Shehu Almiskin da suka hadu, Kawai da ya zo ya ga Shehu Almiskin sai ya manta, ya fashe da kuka. Ya ce, "Me ka zo yi?" Ya ce, "Na zo karɓar tarika." Amma a baya ya ce zan je duk abin da zai je ko da niyan wani abinsa daban da ya zo, to shine ya zo ya karɓi tarika Tijjaniya. To wayannan duka hidima ne wanda Shehu mu Sheikh Abubakar Miskin wanda ya yi. Kuma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma waffiqna li muradika minna wa takuna jami'u amalina wa harakatina wa sakanatina wafqa muradika minna wa tataqabbaluha bi karamika minna wa tatafaddalu alaina bi ridaka anna wa takhussuna bidhalika kullihi ya man yahtassu bi rahmatihi man yasha ya dhal fadl al-azim. Nas'aluka bismika la ilaha illa anta ijabata al-fatiha.